الذكر الحكيم. أستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Manufa tsokacin wannan huduba da take ainihin fi ahammi maqasidil idi, li'anna maqasidal idi kathira. Mahimman manufan da aka sa wannan idi, mahimman manufofi da aka ce a zo a yi sallar idi. Sau da dama da za ka tambayi wanda za ka tambaya, ka ce meye fa'idan idi a musulunci, meye manufan idi, sai dai ce maka sabon ɗinki, ko ice maka cin abinci, ko ice maka kaza. Wanda kuwa idinsa cin abinci, idinsa kaza, rai bi isa hada. Akwai mahimman manufofin da suka sa ainihin Allah ta'ala ya tsara a idi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bayan Allah, min ahammi maqasidil idi ila'u sha'anul aqida, bayyana lamarin aqida. Ba fa surutai ne idi ba, wanda duk ya zo idi ya tsaya yana surutu, ya zo idi a banza, zai tafi gida a wofi, bai fa'idanta da komai ba. Tun da dama kila ya zo idin bai san komai addinin musulunci ba, illa baragada. Mai baragada ko ba addini yake ba, yana yi ne yadda ransa ta yi masa. Kaga saboda ‘yan baragada ba zai hana masu neman gaskiya su tsaya ba, su su bi gaskiyarsu. Tunda ba a gina shi ba a tsara wuri ba sai don a yi gaskiya, a bi addini yadda ya cancanta. Ba a gina wa ‘yan baragada ba. Mu kashe kuɗi a nan ba, bayan Allah ba su kashe kuɗinsu ba don ‘yan baragada. Ana kashe kuɗi ne masu ɗa'a ga Allah. Don haka daga mahimman abin da idi yake kira a kai manufansa, bayyana aƙida. Da an ce bayyana aƙida, me yake fita a kalmar mutane? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Shi ake so a dinga jin a bakunan ku na gaba nan nawa. Kun san banda wannan ma akwai kabarbari da ake, tun da an riga an san shi, an san shi, ba sai an maimaita ba. Amma wannan shine fa'idan kabbarori, domin wa'annan yan baragada an suka ce suka tafi gida, wannan duk mai ilimin addini ya san wannan ba idi suka je ba, haya gaga suka je. Kuma muna fata masu tsaro su zagaya har wurin inda ake wankan gawan nan. Duk wata mace, tsohuwa ce ko yarinya ce, dole ta yi shiru. In ku ba haka ba, ga hanya an gama sallar. Ku kewaya, ku ƙara jami'an da ba sa aiki ma yau su shiga su yi aiki. Wa'inda ba sa aiki ma ku zazzakulo su, su zo su bakin aiki. Muna son masallacin ya zama kamar yadda ake a gabana nan, haka muke buƙata. Saboda haka nan idi wani wuri ne, wani an sa shi ne don bayyana aƙida. Don haka zaka je da an ce an ga wata an fara kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar. Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu yakan je kasuwa ya kabbara don ai kabbara da kabbararsa. Wani in yayi kabbara, mutum ɗaya mai kima in yayi kabbara, sai ka samu mutum 100 sun yi kabbara. Kaga ina da ladan su, ya ceto su daga halaka. Saboda kanan haka biya fi turuqati, akan tituna za a je gida yanzu, ba za a tafi gida ana surutai ba. Ana tafiya gida ne ana kabbarbari. Wasahati, haka a filin idin a ko'ina kabbara ne, liya'lam al'alamu kulluhu, don duniya ta sani gaba ɗayanta, Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Kun ga mu a addinin mu babu ga ake ce masa. Kaji wani mai kama da bindiga, mai kama da kaza. Addinin musulunci alamarsa ba tashin hankali a ciki. Addini na nutsuwa, addini na da'a. Illa masu addinin ana buƙatar su su tabbatar da tsarin musulunci zina ba wa duniya kanta ainihin daraja. Saboda haka nan kabbara ne za a ji. Lahul mulku Allah wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa an yabriza wa abrazu ma yatajalla dhalika, mafificin abin da ke bayyana a irin wannan rana fi salatul idi wal muslimuna a lokacin yadhkuruna Allah, suna ambaton Allah, anna Allah wahid. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Hatta irin yadda ake kabbaran nan ya dace kuma kuna yi daidai misalin yadda ce. Ana ce Allahu akbar, Allahu akbar, shine taken sallar idi, sai kuma ku yi mai ku kabbara Allahu akbar, shikenan ya isa sai a ɗinke. Kamar yanzu da sallar roƙon ruwa muka je, to muna zuwa taken sallar roƙon ruwa, astaghfirullah, astaghfirullah, duk sai ku ce astaghfirullah, astaghfirullah. Kowanne wuri da irin takensa wanda ake furta shi. To a sallar idi in aka zo ba abin da za a je dai Allahu akbar, Allahu akbar. Idi babba ko karama, wannan shi ma musamman wannan babba, ko kuma na kira da sunan da bai dace ba, astaghfirullah, sallar layya. Saboda haka nan daga cikin manufofi na biyu allati shuri al-eidu li ajliha, wanda aka tsara idi saboda su, aini al-iltiqa'u bainal muslimin, haɗuwa tsakanin musulmi. A wannan idin zaka sadu da wanda ka daɗe baka gan shi ba, ashe wani na raye. Wal istima'u, da tattaruwa, bainahum, wa ma yastashiruhu, da abinda mutane suke ji da shi, kullu fardin minhum fi rabidatil ukhuwa, na alaƙan dangantaka allati tajma'u bainahum. Saboda haka nan inda zaka zo kai sallah haya gaga bu ka tashi ka tafi, kayi baranka da Makka, kin yi baranka da Makki, maimakon ki samu lada sai dai Allah ya rubuta miki zunubai. Wasu za su tafi gida da lada, wata ta tafi gida kuma da an tsine mata daga yau. Mala'ikun da suka halatta sun tsine mata, ko mala'ikun da suka halatta sun tsine mata. Wannan huduba da ake a idi muhimmiya ce, laluriya ce. Wa min a'azami maqasidil idi har yanzu izalatul khilafati, kawar da saɓani. Ƙarancin saɓani, akwai saɓani tsakanin miji da mata. Ya kamata yau mutum da matansa a danne duk abin da yake gudanawa. Ita mace ta ga dama za ta yi wa miji abin da yake buƙata, shi ko miji ya sako shi ma yi mata abin da yake buƙata. A dawo idi babu duk wani saɓani da aka san an tafi idi da shi. Daga nan an narka shi kamar yadda ake narka kankara. Fannasu yaltaquna fil musalla, mutane na haɗuwa wurin sallah, fa yatasafahuna, ay hannu da juna, wa yata anaquna. Sai dai wannan samu musafaha ba wai wani mutum za a ce sai an yi hannu da shi ba, dukkan kunan kowa na da albarka. Ya yiwu shi wannan mutum wanda kake so kai hannu da shi ba komai tare da shi. Shi wannan da ke gabanka da kake raina wannan, kila Allah ya masa gafara. Abu ne a ɓoye, akramakum indallahi ataqakum. Wa nuhanni ba'dahum ba'da, sashi mu yi murna wa sashi bil idi, wa yad'u ba'dahum li ba'd, sashi ya roƙa wa juna, li ba'd bi mawfuri siha, yau muna lafiya lau, wa salamatil imani wa dawa'il itmi'inani. Yanzu kun ga akwai dan uwanmu ba mu gan shi ba yanzu, ba abin da janye jikin yayi nauyi, ba zai iya fita a wannan ruwan ba. Malam Ishaq Yunus. Don da dai a ce babu ruwa, to duk hali in za a ɗauko shi haka a sa a mota, a kinkimo shi a ajiye, a kai shi wurin sallah, da yanzu ina nan. To kaga ba za a yi takallufi ya taho a haka ba, amma na tabbatar zuciyarsa yanzu tana nan, ba mamaki yanzu kuka ike inda yake. To kaga na mutuna wannan mu yi masa du'a'i, shi ma can yana mana du'a'i. Ina mana du'a'i. Wannan shine idi daga cikin manufofin idi, don ba za su faɗu ba duka. Wa hunaka maqasidun, akwai wasu manufofin kuma daban, maqasidun siyasiyya lil idi. Idan aka ce siyasa ba ana nufin PDP ko APC ba, ana maganan gudanar da jagorancin jama'a. A nan za ka koyi yadda ake jagorancin jama'a a ƙarƙashin musulunci. Da yanzu da an ce mutane siyasa, abin da suke koma kenan, ba wannan siyasa ake magana ba. Wa huwa anna kulla milla, duk addini da ka sani a duniya yana da ranarsa da zai tallata kansa, da zai bayyana kansa. Mu wacce rana za mu zo mu bayyana kanmu? Ba mauludi ba ne ba. Inda za mu bayyana addini, a gwada wa addini akwai ƙarfi, akwai arziki, akwai jama'a, akwai samari, akwai 'yan mata. Yau ne za ka gansu, amma dukansu kowa ne sai yamshuna alal ardi haunan idza khatabahumul jahiluna qalu salama.
Nan za ka ga bayan Allah a yau irin wannan rana, rana ce ta bayyana ƙarfinmu. In an ce bayyana ƙarfi, ba a harba abin da za a harba ba. A'a, duk wanda ka kalla sai dai ce maka Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Saboda haka nan lituzhira shaukatuhum, yau za su bayyana ƙarfinsu, wa tu'lamu kasratuhum, a san yawansu. Don hatta misalin a buɗe idodi barkatai, nan su yi cikul, nan su yi cikul, ba shari'a ne ba. Ana so a ga mutane kusan hanyoyi sun mutu, motoci ma sun kasa tafiya. Bayan Allah sun koma suna tafiya a ƙasa, don nan ne ifilada. Walidhalika istuhibba khuruju jami'i a hatta sibiyan hisa ake so a taho idi duka, har ƙananan yara wanda ake cewa a nesatar da su daga masallaci, tunda in suka zo masallaci hayaniya suke kawa, amma ran idi a gansu kwatsa. Mata da ba dole su zo sallah ba, wannan idi an ce lalle su fito don a gwada ƙarfi, a nuna ƙarfin duniya da su. Har mai haila da ba ta sallah, ba ta shiga masallaci, ku zo ku zazzauna, amma sharaɗi kun shiru tsit ake buƙata. Saboda ibada ku zo nan inda kuke zaune ɗin nan, mata masu haila, lada ake rubuta muku irin ladan mai sallah. Zai yi akwai mala'iku dab da ku yana Allahumma ighfir laha, Allahumma arhamha, Allahumma ighfir laha, Allahumma arhamha. Ina zaka samu wannan du'a in ba irin wannan idi ba na mala'iku? To sai ka je ka kama barankadama, ka kama shirme, ka kama bankaura, ana ta wannan shashasha ne, ku ƙyale shi. Bayan Allah ga su can ɗaiɗaiku, wani bai samu sallah ba, a yanzu ina nan a tsaye. Wani ko ya yi sallah, wani yanzu ya kai kabala. To saboda haka addini na mai rabo ne. Saboda haka ake so a fita aini hatta sibiyana wan nisaa wa zawatul khuduri wal haili ainihin wa ya'tazilul musalla. Su mata masu haila su ne sanci wurin sallah. Wa yashhaduna da'awatal muslimina, su halarci du'a'in musulmai a junansu, du'a'in mala'iku gare su, wanda Allah can a al'arshi yana fariya da su, yana nuna mala'iku ga bayina can wanda ake cewa ba za su bi Allah ba, ga sunan zaune sun fi dubu kaza, amma kai ka ce mutum ɗaya ne a ciki. Wannan shiru da kake ganin aka yi, za ka gan shi a takardar ayyukanka gobe kiyama. Za ka gani a makin ɗin shirunka, gashi da ka shigo masallaci, yadda kai da'a ga Allah, ka fi ƙarfin kowa, amma Allah ya fi ka ƙarfi. Walidhalika kana an-nabiyyu sallallahu yukhalifu fi tariqi. Wannan yasa annabi yakan zo ta hanya ya koma ta wata hanya, saboda kowace hanya ta ga annabi nan, ga jama'a sanan, wannan ma inda zai dawo ana cewa su ne haka, ai su ne haka. Bayin Allah, a gurguje, haqiqatu idina yawma an nanjaha fil ibtila'i. Ma'ana idi, kewayowa ranar murnan mu da za mu yi idi, mun ci nasara a jarrabawa da Allah ya mana. Za ku duba mun shiga masu tsakaninka da iyalanka akwai jarrabawa, tsakaninka da 'ya'yanka akwai jarrabobi, tsakaninka da makota akwai jarrabobi. Ya zama wannan jarrabawa abin da Allah ya ce kai a haƙuri akai, kai haƙuri, ka ci wannan jarrabawa. Wannan ita ce ranar idi, ranar da muka ci jarrabawa. Ummatul Islam, idun alhaqiqi shine wancan da na faɗi ɗin nan. Faqad ibtalallah, Allah ya jarabci bayin Allah. A cikinsu akwai nabiyana wa nabiyahu wa khalilahu Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ibtila'ati, jarrabobi da yawa, ba fa kai kaɗai aka ɗora jarrabawa ba. Dan yanzu ana cewa ku sasanta tsakaninka da matarka, zaka dinga tunanin, ah, an je an gaya wa malami muna faɗa da ni da matata. Shin an gaya wa malam ne da ni da ‘ya'yana ba ma shiri? Shin an gaya ba a gaya masa ba, dokar ce haka. Muta'addida fi nafsihi. A Ibrahim da an jarrabe jarabce jarabce da yawa a tsakaninsa da matarsa. Bawan Allah, ba kai kaɗai ne kake rikici da matarka ba. Annabi Ibrahim ya shiga wata matsala wanda ita kaɗai matsalan ta isa huɗu ba idin nan, sai dai ba za a iya ɗauka a ware ta ba. Da duba inda yana da mata shekara kaza ba aihuwa, ta kusa 100. Ran da aka ba shi baiwa, ‘yan watanni baiwar ta yi ciki, kasan daga nan an kulla.
Daga nan matar ta gano ta tashi, ashe ni ba ni da amfani a gidan nan, ashe ni yanzu wannan ta zo daga baya gida ya zama nata. Bala'in yau daban, bala'in gobe daban, wane ne Qur'ani ba zai fayyace irin waɗannan gaba ɗaya ba. A ƙarshe dai shine aka bawa Annabi Ibrahim umarni ya ɗauke ta ya kai ta can inda ya kai ta yanzu ana can ana Arfa wurin. Maganan idan muka bi ta za ta yi tsawo, jarrabawa ce Annabi rufe ido ya kai ta. Yau yanzu da ce aka ce a ce kai ɗan nan Kinkino ne, ko ka taso daga wani ka zo Kinkino, sai Allah ce mai da matakka mai giginya, ko kuma ba mai giginya ba dai faka. To ai faka ma da jama'a. A can lokacin da aka kawo ta Makka ba kowa. Kowa ya san dai wanda ya san faka ya san faka, wanda bai san faka ba ya bincika ina ne faka, ya kaddara ce ya ɗauko matarka ka dawo da ita nan, kai ma ba za ka iya ba. Ita ma za ta ce a fa atafau ba ka ƙauna na ne, ka tuna ni a kashe ni a can. Sannan ba kowa, ba mai gadi, ba mai ne, daga ita sai ɗan ɗanta. Suka tafi can suka zauna. Yanzu dubi yadda Allah ya mai da wurin wata duniya ce ba kamanta. Kaga ai ya ci jarrabawa. Mu yaushe za mu ci irin wannan jarrabawa? Haka nan wa fi zawjatihi, haka wa fi waladihi, an jarraba shi a ɗansa. Shekara kaza ba ɗa, sai ga ɗa an samu gaccicin ɗa, yana guje-guje, yana shiga kaza, kwatsam sai ga doka daga Allah, ana ga kamar zuciyarsa ya kwallafa da ɗa ce je ka yanka shi. Kai, abun nan ya tsaya masa, ya zo ya samu ɗan yaro, an ce in yanka ka, na yi mafarki ina yanka ka. Ya ce masa baba aikata abin da Allah ya saka. Kaga ya ce if'al ma tumar baba satajiduni insha Allah min as-sabirin. Zan yi haƙuri. Kaga ya ci jarrabawa da nan take ayoyin da za a karanta da kanta suka nuna bayan ya je har zai yanka take Allah ya ce ka yi gaskiya, ka ci jarrabawa. Don haka nan gashi nan fadainahu bi dhibhin azim, shine asalin layoyin nan da ake ta tai tun daga wancan lokacin an fance shi da rago. Isa kana bin ka'idar layya, ka'idar da zaka jana ta ambaton rago, zaka kalamun ya dulu, ba shi muke magana ba. Abinda muke magana ka gano jarrabawar a dunkule. Annabi Ibrahim ya ci wannan jarrabawa bayan ya tsallake jarrabawan iyalai. Kusan in ka duba nan dukkan mu ba mu rasa, ko kuma mafi yawan mu, astaghfirullah kenan, mafi yawan mu suna da jarrabawa tsakaninsu da matansu, matan suna da jarrabawa tsakaninsu da mazajensu. To saboda haka na a wannan idi ake buƙata a ce ka ci wannan jarrabawa. A ran da ka ci jarrabawa tsakaninka da muskilolin matarka, ita mata ran da ta ci jarrabawa tsakaninta da kai, ran nan ta ci jarrabawa guda mai girma ce. Haka wajen ɗan nan, fama kana minhu illa anin qada, ba abun da ya sai sallama, ya bi abun da ke ciki, wastaslama li amrillah. Shikenan ko Annabi Ibrahim fa najaha najaha ma ba'da rusubu, ya ci nasara, nasarar da babu faɗuwa bayanta. Shine ga ayoyin nan, inna Ibrahimu kana ummatan qanitan. Ka karanta ayan zuwa ƙarshe zaka ga maganganun da aka yi. Ɗaya ayan, falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka. Da yadda kissa ta ƙare duka Annabi Ibrahimu ya shi. To saboda haka ma mu ma nan ran da muka ci jarrabawar da Allah ya ɗora mana, masifar da kake ji yanzu a jikinka da bala'in da kike ji tare da kai a tsakanin rayuwa kila da ƴaƴanki da mijinki, ran da kika ci wannan jarrabawa shine babban idinki, shine babban idi. Da haka fa idza najahna fil ibtila'i wad dunya daru ibtila. Kuma dama can wannan gidan na duniya gida ne na jarrabawa. Ibtila'un fi ta'ati, akwai ayyukan da'a da aka ɗora maka, kana zuwa wurin da'an zaka ji kamar an ɗora maka dutsen dala da dutsen goron da goron dutse. Daru ibtila, al-ibtila shine bi ta'ati wal fara'idi. In ka cika da'a, ka cika farillai, lokacin ka kai martaban da Allah zai fara kallon ka. Ina kallon ka haka, ina kallon ka haka, farillai sun zauna, abin da ya rage kana haƙarawa da nafilfilo, kwatsam son Allah zai faɗa a kanka. Ran da ko aka ce Allah yana son ka, To ai rayuwar kamar sai ta canza. Kai da kanka za ka gano kai yanzu Allah ta bike ni wani abu, abin da za ka iya kana yin sa, abin da kake ganin wahansa ya zama maka mai sauƙi. Ibtila'ul bil ma'asi, ga jarrabawan sabo da abubuwan haram. Ibtila'ul bil asqami, jarrabawa na cuce-cuce, musamman ma yadda cuce-cucen na ke ci gaba. Faman adda al-fara'ida wal wajibati inna wa taraka al ma'asi wal munkarati wa sabara ala qada'i rabbil ardi was samawati, yayi haƙuri akan hukuncin ubangijin sama da ƙasa, faqad najaha najahan yudkhiluhu a alil jannat. Ainihin zai tsira tsiran da Allah zai shigar da shi babban aljanna. Yau ga shi misali an yi sallah da kai a masallaci, amma ba za ka yi haƙuri ba zuwa wani ‘yan mintuna. A'a kaza. Ai ba mutum ne ke tsara wa kansa addini ba, Allah ne ke tsara masa addini, kuma in Allah ya tsara ma dole ka bi. Wani bawan Allah yana cewa kharajan nasu yawma idi warahu rafilina, sun fita idi, kowa ya tafi da kaya maya maya bizinatin wasu wa aral ida. Ni ko ba haka nake kallon idi ba, wannan kayan da aka saba shine idi ba, ni ina kallon idi fi ridallahi anni. In Allah ya yarda da ni ran nan na ci idi, nan nan na idi, fa huwa idi wa bahjati wa huburi, shine idi na. Ya matasa da yara ƙanana, ana maku ɗinki ne saboda jan hankalinku ku so idin, amma ɗinkin nan da kuke sawa, abincin can da aka dafa a gida, naman nan da aka yayyanka, an yanka shi ne don da'awa ku zo ku so addinin musulunci, amma ba shi ne ake nufi da wannan idi ba. Wani ma ina cewa ainihin yana kuka da daddare akan idi, yana cewa bi hurmati gurbati kam zasuru, ainihin alfarman bakunci na, ya aka yi na samu irin wannan tarewa, wanda ya kamata ranar idi na duk da na ƙara aiki. Wa min kalami ba'd al-akabiri, da maganganun wasu manyan mutane, ce laysa al-idu liman labisa al-jadida. Ba fa idi ne ba ga wanda ya sa kaya. Idi ba wannan sabon kayan da kika sa ko sabon kayan nan da ka sa ba shine idi ba. Innamal idu liman amina min al-wa'idi, wanda ya aminta daga azabar Allah shine yake cikin idi. Laysa al-idu liman labisa al-jadida, innamal idu liman ta'atuhu tazidu, wanda aikinsa na karuwa. Don ya kamata ka auna jiya ranar za a ce 9 an yi ibadodi, ya kamata ibada yau ta fi ta jiya. Wannan shine alama idinka ya ɗan karbu, an kalle ka. Amma in ka ga daga nan ka koma sharholiya, ka koma surutan banza, ka koma cin naman jama'a, ka yi bisa haluka hadihi. Innamal idu liman ta'atuhu tazid, laysa al-idu liman gurafu, liman gurifa. Ba idi ne ba wanda aka karasa masa gidansa. Gidanka da kake ciki kana gini kwana da kwanaki, yanzu an gama shi, ba wannan shine murna ba. A'a, innamal idu liman gufira lahu. An tambayi wani mai bauta daga wani addini, ake tambayarsa mata iduku, eh ma ko yaushe ne idin ku yake? Faqala yawma la na'asi fihi Allah. Ran da duk ba mu saba wa Allah ba, wannan rana idi ne. Misali a ce maka rana ta hudo daga gabas har ta faɗi, ko rana ta faɗi ta hudo har ta sake faɗuwa, baka ji kiɗa ba, ranar idi da gare ka. Shi ne babban idi. A ce maka daren can da ya shigo, wunin ne ya gama, wunin nan gaba da rana ta faɗi baka ji kiɗa ba, kunnen ka bai ji kiɗa ba, ranar idi ne. Ainihin ya zama idonka bai ga haram ba, ranar idi ne. Harshenka bai ɓata wani ba, bai ci naman wani ba, bai yi kaza ba, wannan rana idi ne a gare ka. Ina zaton hatta idin baka fara neman shi ba. Kai za ka sa kanka a yau dai na ɗaukar wa kaina alƙawari ko awa 24 ban saɓa wa, ban ga haram ba, ban saurari haram ba, ban faɗi haram ba. Wannan rana ce ta idi. Duk da akwai wasu gaɓoɓin banda wayannan, shi gaba da ake nufin gaɓoɓin ran da baka saba wa Allah ba, ita ce ranar idi a gare ka. Fa zalika iduna.
Laysa al-idu liman labisa al-malabis al-fakhira. Ba idi ne ba wanda ya sa kaya na fariya. Innamal idu liman amina azab al-akhirah. Wanda ya aminta da azabar lahira. Ka san ko ba za ka aminta daga azabar lahira ba sai ran da ka zo mutuwa. Mala'ikun mutuwa suka ce maka la khawfun alayka wala anta tahzan. Kwantar da hankali. Daga alama kana ganin mutuwa za ka yi, kwantar da hankalinka, ba matsala can inda za ka. Mu muke zaune tare da kai, mun san result ɗinka, mun zo kaza ɗin mu, kuma ma kana zuwa lahira ran da aka ce za a tada kiyama, kai tun daga dirar ka lahira za mu sadu da kai a wurin. Ne zan ci gaba da ɗora ka inda za ka. Har a zo ranar tashin kiyama, ni zan ci gaba da ɗora ka har ka je ka shiga aljanna. Domin aikinka kaza ne, don haka gaban mutuwa ka ba matsala. Bayan ka da ka bari, kila kana da makaranta, shi na san suna cikin rikici, wakila kana da wani masallaci ana ta rikici a ciki, wakila kana da wasu ayyukan alheri, wasu su wawashe kuɗin, wasu su yi menene da kuɗin ɗin, wakila kaza, wakila kaza. Mala'ika ce kakka damu baya. Makarantar ka ce a hannun mu take. Duk wanda ita shi zai yi wani abu kusan za mu ɓalla shi. Za a sa wanda zai riƙe ta hankalin ka ya kwanta akan makaranta mutu abunka. Hankalinka zai kwanta a masallacin ka tamkar kana nan, ba ka son ka je wani wuri don kada a yi ma ta'asa a cikin masallacin. Yanzu lahira za ka kana sanar ce hankalin ka ya kwanta da ba abunka. Mu ne wurin ɗin. Wancan mashari'ul khairiyya da ka fara, wannan ya zo ya wafta, ka taro shi, ka ƙwace, ka dawo da shi. Wancan ya zo ya ɗiba, ka bi shi, ka dawo da shi. To yanzu gashi za ka mutu, za su kwashe wannan kaya na Allah ce na Allah ne, ba za su kwashe ba, mu ne wurin. To saboda haka nan akwai kisoshi akan haka masu tsawo, akwai ayoyi, sai dai lokaci ba zai bar mu ba. Shi ma haka za mu barta. Laisal idu liman labisar raqiqa. Ba wai idi ne ba ga wanda ya sa kaya mai laushi mai tsada. Innamal idu liman Arafa tariqa, wanda ya san hanya zuwa Allah. Laisal idu liman aqqa walidayhi, ba fa idi ga wanda duk isa ba iyayensa. Duk ladan da za a samu wannan lada na wannan idin din, kai in dai akwai sa'an sa tsakaninka da babanka, ka tabbatar ba ka da komai. Sai dai ma ka da nisa da Allah. In ka tashi daga nan kar ka mai ko'ina, samu babanka in yana nan. Samu mamanka, ka amintar da wannan alaƙar da kake tsakaninka da shi, ka je ka sake amintar da ita. Kana ba su haƙuri, abin da ya kamata mu yi muku ba mu yi muku ba, ce a'a yaro ka biya buƙata. Ai Allah ya ce miki abu nukin wannan. Yi haƙuri, ki yafe min, ki roƙa min Allah irin wannan wuni, to za ka samu idi. Amma muddin tsakaninka da iyayenka babu zaman lafiya, ka fasan ban kaura ka zo, shirmenka ka zo, bandan bandan ɗinka ka zo. To kazalika wa to ai haka mata, duk matar da bata kyautata wa mijinta ba, to bata zo idi ba, barankada ma ta zo yi. Za ta zo ta yi barankada ma, ta koma a barankada ma, ta rayu a cikin barankada ma. Haka za ta gama shi tun da dai tsakaninta da mijinta, raƙamul awwal daga cikin haƙƙin miji ainihin akan mace ta yi wa mijinta da'a. Kai kuma miji, shawara da nasiha, matarka ta zo ta baka haƙuri, ka tabbatar da gaske take, ba ta haƙuri. Ai ma'ana ka yafe mata duk abin da ya gudana, haba wance duk abin da ya gudana tsakanin mu, roƙi Allah dai gafarta mana kawai. Mu yi fata idi nan Allah ya karɓa, ka daɗaɗa mata, ka yi mata mene yadda za ku samu, ba za ka so matarka ta tafi wuta ba. Ta ƙi ma kaza, ta ƙi ma kaza, ka ce ta ƙi, ka ja hankali ta ƙi, ka yi faɗa ita ma ta fito ai faɗa. Ba ka da niyyar yafewa. Ƙarshen ta ka saki a ce ya yi saki, ka riƙe kana cutuwa, ya kuri ka riƙe. Saboda kana ke ki je ki same shi ki ba shi haƙuri. Yana dawowa daga idin nan, kai kaga yan baranka da ba su riga sun wuce, amma da ana komawa mata waɗanda ba ku tafi ɗin nan ba, ku je ku ba wa mazajen ku haƙuri, ku yi da'a wa mazajen ku, don ba ki da idi har mijinki na haƙe da ke. Liman aqqa walidayhi fa hurima rida, an hana masa yarda fi hadhihi al-yawm al-mubarak as-sa'idi.
Innamal idu liman ata'a walidayhi wa burika, aka sa masa albarka. Laysal idu liman yahsudu nas. Babu idi ga duk mai hasada, namiji ko mace. Wannan hasada ba sai an yi bayanin ta ba, an sha bayanin ta. Ala ma atahumullahu min fadlihi. Wa laysa al-idu li kha'ini. Babu idi fa daga dan fuwana ya madamfari, ka tubar wa Allah. Amma wannan idi da aka yi na nan ko na wani idin, duk falalar idi da ka sani ana abin nan, ba ka da lada kai a ciki, ba ka da idi. Wanda yake ainihin mai damfara, gashash, mai rufa-rufa, sata, ha'inci cikin aminci, gashashin, kazzabin, yas'a bil adha, yana yawo da cutarwa, wal fasadi wan namimati fil adha. Kaifa yas'adu bil idi? Ya ma zai rabota da idi? Ai akwai mamaki. Man tahammala al jadida wa qalbuhu ala akhihi aswad. Wanda ya sa sabon kaya amma zuciyarsa baki irin wajen sharri, kaman gamsheka. Wa kaifa yafrahu bil idi? Ina zai samu riban idi? Man adaa amwalahu fil malahi, wanda ya kashe dukiyarsa wurin kaɗe-kaɗe, wurin ayyukan haram, wurin fasikanci, wurin ta'asa. Ya ma zai rabota da idi? Man ara qaddima, wanda ya kashe mutum ta hanyar haram. Wasu na nan wannan mata wannan hanyar kawai yanzu za su kawo sai ce to ku turo mana shi, ku kawo mana kuɗi, ba ga yanzu nan mu harbe shi kuna ci. Wasu su karɓi kuɗin masu kashe. A je a zuba mutane ba ci ba sha. In ka ji yadda ake ba da labarin ɗin, idan kun ba da kuɗin ma an ɗebo su an kawo muku nan fa za a zube su, dole ba za a iya sako su su taho daga cikin dajin ba, sai dai a yi muku ya ku zo rere kaza, suna nan a ajiji ba sa iya motsi. Daga inda aka karɓo su, wasu mafi yawanci za ka tada daga nan da wuce asibiti. Ina idi ga wa'annan? Ina idi ga wa'anda suka haɗa kai da su? Ina idi da waɗanda suke nuna musu ga hanya ga kaza? Ba su da idi. Asa rabbal ardi was samawati. Kaifa yus'idu bil idi man malbasuhu haram? Rigarsa ta haramce, da cin hanci yayi rigar, ko rigar ta sata ce, ko rigar ta damfara ce. Wa markabu, abun hawansa na sata ne, haramun, wa gudiya bil haram. Kun san akwai hadisi anna yustajabu lahu. Yana ya rabbi, yana ya rabbi, ya ma nitsu, ya yi da'a ga Allah, bai da komai, gaba ɗaya karikitansa an dawo da su. Fa kaifa yas'adu bil idi man yamna'u haqqal fuqara? Fakira sai maka aiki baka ba su ba. A ce maka kana da ma'aikata, lokacin biyaye baka biya su ba. In ka ƙara da kwana kazan ka cutar da su, ba ka da idi don ka cuce su. Ko a'a, kuɗin ma ka fito ka ce ba za a biya ku ba, in kuna da inda za ku kai ƙara, bismillah. Saboda ga kaza ga kaza, ina idi ga wannan? Wala yakshal ba'sa, baya tsoron tashin alkiyama don za a dawo da aiki. La ya'rifu min al-idi illa al-ma'akila, bai san komai a idi ba sai ci, sai tufafi sabo. Wala yafqahu min ma'anihi, bai fahimtan wani ma'anan idi illa ma atadahu min al-adati wat taqalidi. Laysa lahum min al-idi illa mazahiruhu, sai siffofinsa. Wa laysa lahum min al-haddi illa awasirahu, sai kurakuransa kawai. Maganar na da tsawon, wannan shine a takaicin abin da aka faɗi manufan idodin nan da ake yi, da karam da idin sallan shan ruwa da idin layya. Allah ka taimake mu. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Jama'a, a gurguje, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, al'idu tahni'atun wa mawaddatu. Idi murna ne wa juna.
Idi kaunan juna ne, kaunan al'ummar musulunci. Wattani lil idi, murna a idi, min al'adatil hasana, yana daga cikin ayyukan musulunci masu kyau. Allati ta'arafa alaiha nas, wanda mutane sun san shi tuni, ma'a ma fiha min at-ta'lifi lil qulubi, na haɗaka zukatan mutane. Kullum abin da ake nema haɗawa, a haɗawa. Kaga za ku gane bambancin wannan zamani, kullum a raba, kullum a raba, kullum a raba, a dolantar, a ƙaryatar. Muna ji muna kallo aka mayar da 10 na Zulhajji wurin yaƙi. Wannan su harbi wa'annan, wannan su ɗebo bindigoginsu sun rufi wa'annan na ma'ana fa. Yau hatta arfan ba a batta ba. Wasu sun koma gefe, ba a azumi, ba a komai, Arfa ta dace da kaza. Wasu na cewa akwai, waye ice babu? Wannan su ɗebo su yaɓa wa wa'ancan, wannan su ɗebo su yaɓa wa wa'ancan. Muddin mutum ya yaɓa maka abu, har abada ba za ka manta da shi ba. To wannan mai ba raba jama'a ba, ba hanya ce ta nasiha ba. Wannan kafofin watsa labarai ba hanya ce ta karantarwa ba. Mutumin da kuna tare bai ma nasiha ba, sai dai ka ji shi a gidan rediyo yana jahili, baka san kaza ba, menene kaza, ai sai dai ka ji shi kawai. Amma dai ana baka ka ƙyale shi, don matsoraci ne. Da na gaske ne sai zo ya same ka a gida. Yaushe za ka zama kana faɗa da matsoraci? Ya zo ya same ka, ya yi magana da kai, ya ji ko kana da dalili ko baka da dalili. So saboda haka nan ainihin wa'annan ba rarrabuwa ake buƙata ba, matso da juna. An daɗe an yi nesa da juna, a matso kusa, a matso kusa. Jama'a, ga aiki jirgi a gabanmu, ba lokaci ne na faɗinsa in ba da haka ce ga kaza za mu iya yi, amma rashin zuciya hana mu. Ga kaza za mu iya yi, amma rashin zuciya ta hana mu, rarrabuwa ta hana mana. Almuwaddati wal ulfa. Wa an Mujahid qala idan taqa rajulun ar-rajula, idan mutum ya sadu da mutum, fadahika fi wajhihi, yayi murmushi, shine dariya, ba dariya ka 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 shine dariya ba, kai murmushi a fiskar sa'awa ne, ina da lafiya, Allah shi karɓa mana, Allah shi karɓa mana. Wa'inda duk suka yi haka, ainihin tahatu anhum dhunub, zunubai suna makale da mutum. Ina wannan sai kaga zunuban na zubowa ƙasa, zunubai na zubowa ƙasa. Kama yanthuru rihu, kama yadda iska ke watso ainihin ganyaye na busasshiyar bishiya. Qala fa qala rajulun wayhaka inna hadha ay min al-amal al-yasir. Wannan fa ku duba yanzu in ka fita ina kai salama, Allah ya fata, Allah ya kaza, Allah ya kaza dina, gaba ɗaya zunuban ku haka suke zubewa ƙasa. Wani ce kai zunubai ma ai zunubi wannan dan aiki kankane ne. Yake ikon Allah, Allah mai mutane. Ai amma sami'ta qaulallahi ta'ala law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Da me ya haɗa kawo su kyawawan halaye? Sakin fiska ko yana daga cikin kyawawan halaye. An ce wa annabi gaba ɗaya da za ka kashe kuɗin duniyan nan gaba ɗaya a baka su don ka raba musu su haɗa kai da wannan kuɗin ɗin, ba za su haɗa kai. Amma ikon Allah, kyawawan halaye ya haɗa su. Saboda haka nan an Salman al-Farisi radiyallahu anhu shi ba in qala innal muslima idza laqiya akahu fa akhadha bi yadihi. Musulmi in ya sadu da dan uwansa ya kama hannunsa, ko da dan ƙaramin yaro ne, tahatu anhuma dhunubahuma kama yatahatul waraqul yabis, kama yadda ganye ke zubewa min ash-shajaratil yabisa, ko daga iska. Wa illa gufira lahuma, a gafarta musu, wa in kana dhunubahuma mithla zabatil bahr. Lamma sami'aha ahadul salafi, ɗaya daga cikin magabata, wancan sahabi ne, ainihin ta'ajjaba laha. Qala kai ya ce ya za ka kaifa ta'ajjabu, ya kake mamaki, wa rabbuna yaqulu law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Wa alaihi fala haraja, ba laifi ne ba ai murna wa juna, a ga yadda juna, min al alfazil mubahati ka an yuqala taqabbala Allahu minna wa minkum, eidu idun idun mubarakun, aw kullu amin antum wa antum bi khair, ko dai wani abin da ya kama da wannan, ko da Hausan mu. An Adhama maula Umar bin Al-Khattab bin Abdul Aziz rahimahullah in kana kunna naqulu li Umar, Muna gaida halifan nan, adalin halifa. In muka je gaishe shi, ikan ji muka ce masa, "Taqabbalallahu minna wa minka ya amiral muslimin. Fa yaruddu alaina, ya ce mana, wala yunkiru alaina, sai i amsa mana a wannan, da wannan magana da muka faɗi. Ashe kenan maganan mai kyau ce. Ya yi irin wannan kuma wani koma gefe ke duk bidiyoyi ne. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Jama'a, dakhu. Taqabbalallahu minna wa minkum. Je a yayyanka layoyi, Allah ta'ala ya karɓa mana. Ga baitoci na gaba dai, ainihin maganganu ne waɗanda suke ga sunan abun kuma za a iya karantawa ko kamar wani ki gaya ma albarkar da take ciki. Allahumma ya hayyu wa ya, kafin sa akwai du'a'o'i da aka yi da ayoyi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. ربنا وآمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم ارفع البلاء عن المسلمين وأعل كلمة الحق والدين واخذل كلمة الكفر والمشركين. اللهم إنه قد حال بيننا وبينك الشياطين والشهوات والملاهي والنزوات، فخذ بأيدينا إليك. لا إله إلا أنت العزيز الحكيم. اللهم عاملنا بفضلك وأغث عبادك الذين يشهدون لك بالوحدانية ولرسولك يعني بالتبليغ. اللهم اهد حكام المسلمين وولاة أمورهم، واجعل لهم بطانة صالحة تأمرهم بالمعروف وتنهاهم عن المنكر. اللهم حنن قلوبنا على رعيتك، واللهم حنن قلوبهم على رعيتك، واجعلهم ممن يقيمون دينك ولا يخافون فيك لومة لائم. اللهم ارحم موتى المسلمين واشف مرضاهم واهد ضلالهم وفك أسراهم وقض ديونهم وحوائجهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك. اللهم ارفع عن نيجيريا الغلاء والوباء والبلاء وجميع بلاد المسلمين. اللهم ارفع عن نيجيريا الفتن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى أضحاكم يغفر الله لنا ولكم.